Gefe gefe. Gefe gefe. Ana mai gaskiya. Ce ko da kalma ɗaya ne kafin a kammala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
Abin da ya kawo mu wannan makabura shine jana'izar ɗan uwa kuma uba gare mu, Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wannan jana'iza, aiwatar da ita wani umarni ne na Musulunci a ƙarƙashin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarƙashin aiwatarwa akwai abubuwa kamar haka: akwai wa'azi, akwai koyon yadda ake jana'iza practical, sannan kuma akwai faɗakarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya nuna mana, idan ran mutum ya fita, za a yi masa wanka, a sa shi a likkafani, sannan kuma a zo a yi masa sallah, a rako shi makabura. Kowane ɗaya daga cikin ayyukan nan, manzo Allah ya ce Allah zai ba da ƙiraɗi. Idan ka tsaya ka taimaka aka yi mar wanka, kana da ƙiraɗi. In aka yi sallah tare da kai, za a baka ƙiraɗi. Haka nan idan ka rako shi wajen da za a binne shi, za a baka ƙiraɗi. An tambayi manzon Allah menene ƙiraɗi, ya ce za a baka lada kamar girman dutsen Uhudu. To kaga bayan lada da zaka samu, sannan ka zo ka yi aikin practical. Muna fata Allah ya sada mu da wannan lada, shi kuma Allah ya gafarta masa. Sheikh Habibu Yahaya Kaura ɗaya ne daga cikin masu wa'azi wadda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take da su. Kuma Sheikh Habibu Yahaya Kaura yana ɗaya daga cikin tsoffin malamai a wannan ƙungiyar, wadda aka kafa ƙungiyar da su, kuma suka ci gaba da wa'azi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Muna fata ayyukansa na alkhairi Allah ya sada shi da shi, zuri'arsa Allah ya albarkace su, Allah ya duba masa su. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta al'amarinmu. Akwai shugaba na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wadda shi da kansa ya halarci wannan wurin jana'izar, muna tare da shi yanzu. Sannan akwai shugaba na NAHCON, wadda shine Professor Abdullahi Saleh Pakistan, shi ma na hange shi a wannan wuri. Don haka ba zan ci gaba da magana ba, zan miƙa sifika ga shi shugaba na ƙasa. Mai yawa akwai abin da zai gaya mana insha Allah wanda za mu ƙara da shi. Shugaba, bismillah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ta zamanto ita ce makomarsa. ‘Yan uwa musulmai, wa kafa bil mauti wa'izan wa zajira. Mutuwa ta isa ta zamanto wa'azi da togaciya. Allah yakan mana wa'azi guda.
Annatiq was samit. Akwai wa'azi mai magana, akwai wa'azin da baya magana. A karanta mana mu ji mu gyara. Wa'azin da baya buƙatar sai an yi wa'azi, an ja ayoyi, an karanta hadisai, ita ce mutuwa. Wannan abin da ake yi yanzu a gaban kowa, ko baka ce wa kowa komai ba, ya isa ya zamanto mishi wa'azi. Wa kafa bil mauti wa'izan, mutuwa ya isa ya zamanto wa'azi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an binne gawa kamar haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku nema wa ɗan uwanku gafara, fa innahu al'ana yus'al, yanzu za a tambaye shi. Manzon Allah ya yi kuka, ya zub da hawaye har sai da hawaye ya jika gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace limithli hadha falyamal al'amilun. Kwatankwacin abin da kuka ga ya samu ɗan uwanmu nan, kowane mai aiki ya je ya aiki, babu wanda ya san yaushe hakan za ta same shi, kuma ba makawa sai ta samu kowa. Duk wanda ka sani zai mutu, kuma in ya zo mutuwa abubuwa uku ke rako shi kabari: da dukiyansa, da jama'arsa, da halinsa. Guda biyu su koma su bar ɗaya. Dukiyansa da jama'arsa duk za su koma. In yana da motoci da komai, za a rako da motocin zuwa nan. ‘Ya'yansa da mutanensa da masoya, kowa zai zo. Amma bayan an gama binne shi, kowa zai koma guda biyun nan, a bar shi da guda ɗaya. Shine faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk abin da kai ranan zaka gani. Saboda haka a sai kenan mu yawaita yi wa kanmu wa'azi da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da tunasarwa. Annabawa su ne suke da zaɓi. In an zo lokacin mutuwa a tambaye su, kun yadda za ku mutu yanzu? In suka ce a'a, ba su shirya ba, sai wani lokaci, sai a saurara musu. Amma babu wani ɗan adam da yake da wannan sai annabawa. Shi yasa lokacin mutuwar manzon Allah, Aisha ta ce, ina ji da kunne na yana cewa ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. An tambayi manzon Allah, kana so ka mutu yanzu ko nan gaba? Ce a'a, yanzu a haɗa ni da abokan tafiya maɗaukakai. Saboda haka annabawa suke da wannan zaɓi, sauran mutane ba wanda ke da zaɓi, ba wanda ya san lokacin da mutuwa zai zo mishi. Don haka idan mutuwa ya faru, sai mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu yi istighfari, sannan mu nema wa ɗan uwanmu gafara, domin duk abin da ya yi yanzu ya yanke, banda guda uku da zai same shi. Wanda ke cikin kabari, duk wanda ke makabartar nan a yau, da za a tashe su yanzu a ce me kuke so, kowannensu zai yi burin ina ma ya nafila raka'a biyu sannan ya koma. Kowa burinsa kenan. Amma mu ga muna da rai, Allah ya ba mu dama kenan mu ta karawa, mu ta karawa. Wanda ke cikin kabari yanzu in ya ce Allah na tuba, sai Allah ya ce lokacin ya wuce, Allah ba zai karɓa ba. Amma wanda yake raye in ya ce Allah ka gafarta min, sai Allah ce ya karɓa. Shi yasa ake son ƴaƴa da zuriya da ƴan uwa da dangi su yi ta neman gafara ga mamaci. Duk wanda yake da mamaci, mahaifi ko mahaifiya ko ɗan uwa, sai ya wuni bai mishi addu'a ba, kamar ya sa shi a ɗaki ne a duniya, ɗakin ba ƙofa ba window, kuma ya ce yana son ya rayu. Saboda haka wajibi ne mu yi taiwa mahaifanmu da sauran ƴan uwanmu addu'a, Allah ya gafarta musu. Duk wanda yake wa wani addu'a, to shi ma in ya koma zuwa ga Allah, Allah zai hore ƴan uwa su riƙa tunawa da shi. Saboda haka a irin wannan lokaci muna mai shaidawa, Allah ya fi mu shaida, Sheikh Habibu Yahaya Kaura mutumin kirki ne. Yana shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma yana mai tsayawa akan tauhidi. Wasiyar da ya bari, kalma na da shi na ƙarshe ran da ciwo ya same shi, ya ce shugaba, ina muku wasiya da ku tsaya akan Alƙur'ani da Sunna. Ni ina ganin wannan ciwo ban taɓa jin irinsa ba, da wuya in rayu. Ina da voice ɗinsa cikin wayata yanzu haka. Na ce Allah zai baka lafiya shehi, Allah ya baka lafiya shehi. Bayan kwana 2 daga nan bai ƙara magana ba. Saboda haka wasiyarsa shine a bi Alƙur'ani da Sunna. Kenan wannan shine aƙidarsa, kuma akai ya bar duniya. Sannan aikinsa na ƙarshe da ya yi shine muka tura shi assignment ya je ya sulhu tsakanin 'yan uwa a Huntuwa. Ya je don yin wannan sulhu, Yana dawowa ya shiga gida ya faɗi wannan ciwon rashin lafiya. Kenan aikin sulhu shine na ƙarshen abin da ya yi a rayuwa. Sannan kuma kalmarsa na ƙarshe shine na bar wasiya akan ku tsaya akan Alƙur'ani da sunna. Ina mai ba da shaida akan wannan. Saboda haka ya ku yan uwa, ku shaida Sheikh Habibu Yahaya Kaura akan wannan ya cika. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah ya karɓi bakuncinsa. Allah ya mishi rahama. Abin da ya bari Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta wanda suka gabace mu. Sunnan manzon Allah shine kowa ya yi mishi addu'a ɗaiɗaiku, ba sai an jagoranci yin addu'a ba. Kowa ya tsaya gwargwaron abin da Allah ya bashi ya nema mishi gafara. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ku tsawaita yin addu'o'i ga mamatanku lokacin da aka binne su. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta wa Sheikh Yahaya, ya gafarta mishi, ya sa aljanna ta zamanto ita ce makoma, kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi. Allahumma ghafir lahu warhamhu. Na'am. Na'am.
Ɗan kwanuka kaɗan. Ni ina ƙaurar nan wurin.
Na'am.
Babban abokin shi ne ya kira ni da waya.
Allahu akbar.
Ya ce shekara 60 da suka wuce ya ci ƙosai.
Allahu akbar.
Yana ganin ya abin nan ba.
Allahu akbar.
In kira mai sayar da ƙosan nan tambaye shi nawa ne ake bi shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma kallahu mun kai calculation ɗin ƙosan nan can da aka sayar da wake. Muka auna shi sule ɗaya ne.
Allahu akbar.
Amma Malam Habibu Yahaya Ƙaura ya ce ga 10,000 a bashi don ya hita daga wannan haɗarin.
Allahu akbar.
Wannan kuɗin na baya.
Ku ji irin wannan shaida. Allahu akbar. Allahu akbar.
Gafarta mashi.
Allah ya karɓi wannan shaida. Ina so in ƙara akan wannan. Sheikh Habibu Yahaya Ƙaura mun kai shi asibiti a Saudiya lokacin ba shi da lafiya. Muka ɗauki ɗawainiyan aje a mishi jinya. Mu muka ba da kuɗin duk abin da aka yi aka tafi da shi. Ga ɗansa nan Mujahid. Ran da ya dawo daga Saudiya bayan an yi jinyan, abin da ya rage na kuɗaɗen da ya dawo da shi na riyal kusan riyal 2,000 ko 3,000 da wani abu. Bayan an biya kuɗin asibiti an yi komai, sai ya kira ni ya ce, shugaba, mun dawo kuma na samu lafiya alhamdulillah, amma ga kuɗin ku da ya rage. Na ce, Sheikh, ai ba kuɗin mu ba ne, kuɗin ka ne. Ce sai dai in ka halatta min yanzu. Saboda haka na ce wannan halal ɗinka ne ka ci. Saboda haka mutum ne mai tsantsanni, baya yadda da wani abu wanda ke za a ce na hakki na al'umma a kansa. Ko da kwamitin da yake jagoranci ko sisin kobo ya rage, sai ya dawo da shi wa treasury na ƙungiya. Bai taɓa zaluntan kowa da sisi ba. Wallahu ala ma naqulu wakil. Allah maɗaukakin sarki mai wakilci ne, mai shaida ne akan abin da muke faɗa a kansa. Saboda haka muna fatan Allah ya karɓi wannan shaida, Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi.
Jama'a, sai addu'a, kowa ya duba alƙibla ya roƙi abin da ya sauƙaƙa.
Ko ina ma, ko ina aka kalla daidai ne, ko ina aka daidai ne.
Naka ko nashi? Na gaban kashe kaina ba baran haka my boy.